Makonni 2 da suka gabata, mazauna wannan ƙauyukan da ke yankin gabashi da kuma kudancin Shagari na zaune ne lafiya ƙalau cikin kwanciyar hankali, amma cikin ƙasa da mako ɗaya duk sun shiga cikin gararin rayuwa bayan da 'yan ta'adda suka farmake su. Yanzu dai akasarinsu, in ka cire wasu da ke da 'yan uwa a gari, na zaune ne a sansanonin 'yan gudun hijira, kamar wannan mata da na tarar cunkushe tare da ƙananan yara.
Mun bar dangi uwaye can, yannai can, gurame muna da su. Amma barayi sun hana muna wali, kuma sun hana ma jikoki da ɗiya noma, sun ce bana ba mu noma. Ka sa akwai babban matsala. Babu abinci, Malam Umar, akwai zaman haraka. Wallahi wasu mu da abbakin gulbi, wasu ɗiya duk faɗawa suka yi ruwa. Ka san ko muna cikin waga damuwa.
Muna cikin gidajenmu, asirin mu ga sun tona mana su mun taho nan. In sun samu sa'a mutum su gargaɗa shi shi gudu ko su kashe shi in ya sheƙa. Su ya kashe maza ko mata a tai musu walakanci.
Duk babu wanda ba su yi. Suna kashewa, suna ɗauka, suna wucewa da su, su yi musu walakanci.
Ƙaurar Wanke na daga cikin ƙauyukan da 'yan ta'adda suka farmaka, duk da bai wuce nisan kilomita 1 daga garin Shagari ba. Amma a cewar wannan dattijo a cikin mazan da na tara a gindin bishiya, Malam Umaru Ƙaura, yanzu haka babu mai kwana a gidansa saboda tsoro. To sai dai a daidai lokacin da nake zantawa da shi, na hango motocin soji suna wucewa zuwa ƙauyukan da ke gaba, kamar su Wanke da Walkaɓara da Yandu da Aske Dodo.
Saboda yanzu duka garin Ƙaura yanzu ba a samun dattijo uku masu kwana gida. Su mata ba a samun ko guda. Iyalinmu suna Shagari, mu ko muna cikin gero. Cikin gero yanzu zaman da aka ci nika kwana yanzu zaman da aka yi. In yanzu dare ya yi da na yi sallan magali isha ina cikin gero. Sai sa ta waye ke in dawo in shigo gida in koma hita.
To kuma hukunta na sane da halin da 'yan gudun hijirar suke ciki?
Muna sane da irin yanayin da mutanen suka samu kansu. Akwai kwamitin da muka kafa wanda zai zagaya ko ina mu tantance mu san adadin yawan 'yan hijira da ke kowane abin matsugunni wanda muka iya ganowa, da yake wasu mun san suna wurin 'yan uwansu, wasu kuma sun tafi inda ma da kila ba za mu iya kai gare su ba. Amma dai da Allah za mu ƙoƙari mu tantance kuma mu ɗauki mataki ta gani yadda za mu iya ci gaba da tallafa musu, da kuma kamin Allah shi ba mu iko mu ga cewa tsaro ya samu a garuruwansu.
Matsalolin hare-haren 'yan ta'adda a wurin waɗannan mutanen dai bakon abu ne da ke buƙatar ɗaukar matakin gaggawa, musamman a wannan lokaci na noman abinci. Faruk Muhammad Yabo, Sokoto, RFI Hausa.